Assalamu alaikum, sunana Nazir Jamajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka murza, musamman gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda a nan kan fa an yi ba ta kashi tare da yin kare jini biri jini, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙwarai da gaske ta tsira da mutuncin da ta kuma sake ɗiban maki uku a karawar da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Lissafi ya faɗa Manchester United nasarori biyar a jere kenan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kazalika a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya za ka ji yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi ɓarin maki a wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano. Wasan da muka yi tsammanin cewar Real Madrid cikin kwanciyar hankali za ta ɗebi maki uku ta kuma samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu tare da sauran rahotanni da suke fitowa, musamman a Barcelona, inda mai horaswa Xavi Hernandez ya furuci dangane da raunin ɗan wasan Ronald Araujo a shirin da suke na tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Daga nan za mu dubi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da ma Liverpool, nan ma inda ake ta fama da raunukan 'yan wasa. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ma akwai bayanai da ke fitowa yayin da ƙungiyar take ci gaba da shirin wato tunkarar rayuwa babu Kylian Mbappe, kuma rahotannin da ke fitowa dangane da Kylian Mbappe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid akwai sabbin bayanai a nan mako shakka babu. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah a cikin wannan tattaunawa, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu fantama cikin tattaunawa ne baki ɗaya. Ni ba sun sake yin tsiyar sun ga muku sun ƙi su kawo wuta yau ma. Wallahi da sun dai wutan yana kawo ƙarfe 10 shi ke ne su ɗauke to. Ni kuma kun san sai dare ya raba nake aiki na. Ƙwarai to yanzu dai ba za ku sake gani na ba yau kamar yadda kuke gani a daidai wannan lokaci. Za dai mu gara abubuwa kawai mu samu mu ga yadda al'amarin zai kasance shi kenan. Amma dai gani na kam sai abin da hali ina jarraba ku ci gaba da addu'a, yanzu an shiga satin ƙarshe. Ƙwarai kuwa zuwa ranar Alhamis insha Allah na gama. Sosai ma ko sai mai biki kawai tunda na gama jarraba, na gama makaranta, ni ma taɓi. Na zama mai digiri lallai fa. Mu tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya daidai wannan gabar mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu nasarar doke Luton Town da ci 2-1 a wannan wasa da suka murza. Ai ba mu yi tsammanin United za ta samu nasara ma cikin irin matakin da ta samu wannan nasara a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Luton ba. Dan ni nawa a ganin ma shine Manchester United gaskiya bata zira ƙwallaye ba, ta yi amfani da damammakin da ta samu bata ma doke ƙungiyar ta Luton Town a irin matakin da ya kamata a ce ta doke ta ba. Saboda abin ya matuƙar yi mata sauƙi. Saboda Luton ta samu kwanciyar hankalin cewa a gida take. Ita kuma United sai ta yi amfani da wannan dama ta dinga kai hare-hare daga sassa daban-daban. An buga ƙwallo a wannan wasa ko shakka babu, amma dai malam kaga ƙwallon da Bruno Fernandes ya yanki mai tsaron raga ya kamata ya sha wannan ƙwallon. Alejandro Garnacho shi ma yanki mai tsaron raga ya kamata ya ci wannan ƙwallon. Ga Rasmus Højlund shi ma bayan hutun rabin lokaci wannan ƙwallon da ya samu ya buga, ya so ya buga ya zira wannan ƙwallon fa. Billahi lazi na so a ce ya zira ƙwallo uku rigis a raga shi ma akalla dai ko ba kuma ya ji daɗi shi ma tunda ya sha gwagwarmaya sosai a farkon kakar wasa ta bana. Dan sai aka tuni da aka shafe wasanni 14 Rasmus Højlund bai zira ƙwallo ko ɗaya raga ba. Yanzu ga shari'a shiga lissafin ƙwallo kusan 8 a gasar Premier in ba kuskure nake ba, ƙwallo 7 kai afuwa a gasar Premier in dai ba kuskure nake ba, saboda a wasanni 6 a jere Rasmus Højlund ya zira ƙwallaye duka a ciki. Kuma a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ba a taɓa yin ɗan wasa mai ƙarancin shekaru irin Rasmus Højlund da ya zira wasanni a ƙwallaye da ya zira ƙwallaye a wasanni 6 a jere ba a tarihi. Babu wani ɗan wasa mai ƙarancin shekaru da ya taɓa aikata haka. Su Erling Braut Haaland sun yi, su Thierry Henry tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal duka sun yi, amma dukansu babu wanda yake da ƙarancin shekarun Rasmus Højlund da yake shuka irin wannan tsiya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Højlund fa yanzu kan lissafi ya riga da ya kan kama masa, babu ruwansa ma, kwanciyar hankalinsa kullum shine kawai zura ƙwallo yake, hankalinsa ma baya tashi ko na minti guda. Wanda dama abin da Manchester United ta zuba kuɗi ta cifino wannan fan miliyan 72 abin da take tsammani daga gare shi kenan. Gashi kuma yana bata halin yanzu gaskiya. Ƙungiyar Erik ten Hag ba abin da za ta ce sai dai ta gode wa Allah saboda wannan ɗan wasa fa tabbas ya farfado kuma yana biyan wannan kuɗi nasa da aka zuba aka cefano shi ko shakka babu. Rasmus Højlund dai za mu jira mu ga rawar da zai ci gaba da takawa, amma rawarsa tana da matuƙar tasiri a halin yanzu saboda fatan Manchester United.
Na murza leda a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa tabbas ya ta'allaka akan irin waɗannan wasanni da kuma nasarorin da ƙungiyar za ta dinga samu ne a in wato watanni da kuma makonni masu zuwa. Saboda kamar yadda shi karan kansa Rasmus Højlund din ya furta bayan ƙarshen wannan wasa, suna fatan kuma gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Shi ko Erik ten Hag ransa ya ɓaci, ya fusata, duk da cewa ya kwashi maki uku, amma yana ganin wato rawar da 'yan wasansa suka taka ya kamata a ce sun yi fiye da wannan abu da suka yi a wannan filin wasa, wanda ni ma ina goyon bayansa gaskiya, musamman idan kai la'akari da wannan damammaki bila adadin da suke ɗauke da su, ko shakka babu. Amma za mu ga lamarin yadda zai kasance a 'yan kwanaki masu zuwa. Wannan babban nasara ne wa Manchester United ba, gagarumin nasara ne ina ga muku, saboda in ka duba teburin Premier yanzu za ka ga tazarar maki 3 ne kacal tsakanin United da Tottenham, wanda take mataki na biyar kenan. Mataki na wato huɗu a teburin Premier, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa maki 5 ne kacal tsakaninta da Manchester United. Kaga duk inda Aston Villa ta ƙara wani kuskure ba shikenan, United kawai za ta fara kallon saman teburin ne, kuma ta riga ta tsere ƙungiyoyin da ke bayanta, su Newcastle United, su Chelsea, duka ta baro su a can baya. Ƙungiyar da take bin United yanzu kusa da kusa ita ne Brighton kawai, wanda take da maki 38. To ita ne take kusa. Manchester United tana da maki 44. Ta gama saka kanta a mataki mai kyau wajen ganin cewar ta dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa ko ta samu gurbin dangana wani gasa a nahiyar Turai. Amma dai ƙungiyar Erik ten Hag yanzu kan lissafi ya kan kama mata. Tsakiyar fili a nan ne na mayar da hankali na sosai, saboda na ga Kobbie Mainoo a cikin wannan tawaga. Na ga dan wasa Henrique Carlos Casemiro, wanda na san cewar ya kamata a ce za a aiki a wannan tsakiyar fili. Eh, an yi aikin kan ko shakka babu, amma fa Kobbie Mainoo ne wannan aiki, dan Casemiro ya gode wa Allah da bai samu jan kati kafin hutun rabin lokaci ba tsakani da Allah. Dan yayi laifuffuka da ko da an sallame shi ba wanda ya sai korafi, billahi lazi. Kobbie Mainoo shi kuma yanda ka san ma babu shi a cikin maganar tashin hankali haka yake, hankalinsa a kwance. Idan ka tare ni ban san waye ne lashe gasar cin kofin zakaru huɗu a cikin su ba, ya buga leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ba zan ce maka Kobbie Mainoo ne, saboda kwanciyar hankalinsa da iya ƙwallonsa da yadda yake buga ƙwallo, kawai daga ka gani ka ga babban mutum kawai. Akwai gogewa a cikin lamarin, akwai iyawa a cikin lamarin, babu wani tashin hankali, babu yin abin da ba a tsammani. Kawai hankalinsa a kwance ke a koda yaushe. Malam ƴan Luton ɗin nan suna zuwa suna kawo har-har neman yaron, ko damuwa baya yi, kawai a bashi ƙwallon shi shine damuwarsa. In ku aka bashi kafin ƙwallon ta zo ya san me zai, ko ku 300 za ku zo, kafin ku zo ya sarrafa ƙwallon shi kenan ya burku a baya. Billahi lazi, kai Kobbie Mainoo nan ya iya ƙwallo na gama. Billahi lazi, wannan in ka ji ana wanda ya kai ƙwallo ga mataki na gaba irin su Paul Pogba ne, amma shi ya kai abin ga mataki na gaba ne. Kwanciyar hankalinsa ya yi yawa ne, hankalinsa ya kwanta ya yi yawa, yana da kwanciyar hankali ne 100%, babu wani ragi a cikin kwanciyar hankalinsa, shi yasa kawai ke cutar mutane ƙwarai ko da gaske. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance Kobbie Mainoo, amma dai Manchester United gaskiya tana da ɗan wasa mai kyau a ninta a daidai wannan lokaci, ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ku a daidai wannan lokaci da muka tsallake waɗannan bayanai baki ɗaya. Mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wasan da ta murza tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano. Real Madrid ta murza leda da Rayo Vallecano, ko shakka babu wasa ne wanda shi ma ya kayatar, amma dai Madrid bata samu sakamakon da ta yi tsammani ba gaskiya. Dan na nemi shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Buhari Lawan, muka ɗan tattauna da shi a taƙaice dangane da wannan wasa, sai surutu surutu yake ta yi, ransa ya lalace, bai samu abin da yake so ba ƙwarai da gaske, saboda Real Madrid ko ni na yi tsammanin za ta samu nasara a wannan wasa, amma dai bari in gaya muku gaskiya. Kaga wannan Jude Bellingham ɗin shine Real Madrid yanzu, billahi ladi in babu shi kawai damuwa ake yi da shiririta da hayaniya. Kawai dai ana ƙwallon ne don kada a ce ba a buga ba, shikenan. Amma dai bayani na gaskiya shine wannan dan wasan shine ruhin Real Madrid a wannan mataki da ake ciki, dan sun yi kewar rawar da yake takawa a gaban wato zaren kungiyoyi da Real Madrid take tunkara. Da yana nan a wannan wasa tabbas sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano ta samu ƙarin matsaloli da za ta kula da su fiye da wanda ƙungiyar ta Real Madrid ta bata. Kuma dama ana tafiya idan matsalolin suna ƙaruwa, a nan ne ƙungiya take ƙara samun damammaki na zira ƙwallo. Joselu dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yana nasa ƙoƙarin, ko shakka babu dole ne mu jinjina masa shi ba, saboda yana taka rawa 100% a koda yaushe samu dama. Dan fa Joselu a wannan kakar yana da kwallaye 14 a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, gasar Zakaru da gasar Copa del Rey da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid baki ɗaya. Wanda hakan ya nuna maka cewa Joselu gaskiya na iya nasa ƙoƙarin, amma dai ƙungiyar ta Real Madrid wannan ƙwallo da Joselu ya zira guda ɗaya tabbas Kasancewar fa bai kai mata inda take buƙata ba, dan tana buƙatar nasara ne, ta buƙaci sakamako a wannan wasa, musamman saboda ta ƙara tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Girona, wanda Girona ba za ta murza wasa ba sai a ranar Litinin. To kaga kuwa yanzu Girona tana da damar rage tazarar nema ga baki ɗaya, tunda yanzu tazarar ya koma maki 6. Idan ta yi nasara zai koma tazarar maki 3 da kacal. Barcelona ma ta zabtare, yanzu tazarar maki 8 ne tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma dai su kan na san kawai dai lamarin nasu duk shiri ne. Hutun rabin lokaci da aka tafi kai tun kafin hutun rabin lokaci ba. Mintuna 45 na farko dai wannan ƙwallo da Joselu ya zira a minti na 3 ne ina ga ko na 2 ne, shine kawai abin da zan iya tunuwa Real Madrid ta yi na a zo a gani a wannan mintuna 45 na farko. Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci ma da dan wasa Federico Valverde ya bugi turke shikenan. Bayan shi babu wani abu da suka yi kuma kawai dai an buga ƙwallon ne, amma shigowar dan wasa Toni Kroos ya sauya wannan wasan gabaki ɗaya. Toni Kroos shi kadai ya shigo cikin wannan tawaga, ya shigo cikin wasan, ya hargitsa wasan gabaki ɗaya, ya ɗora wasan a karan kanta, ya kifa ta. In gaya muku, aka ci gaba da buga wannan wasa, amma duk da haka Madrid bata samu sakamakon da take buƙata ba. Dan ta yi tsammanin cewar Toni Kroos din wannan rawa da yake taka a cikin wannan wasa a ƙarshe za su tsira da wani abu, za su tsira da sakamakon da suke buƙata su kwashi wannan maki 3. Carlo Ancelotti ya yanke hukuncin hutar da manyan 'yan wasansa a cikin wannan karawa, wanda ban ga laifinsa ba saboda ya san a gaba akwai wasanni da jerin ƙungiyoyi irin su Valencia da ke tahowa da Sevilla, wanda duka wasanni ne masu muhimmanci. Ga RB Leipzig ma za ta sake dawowa a murza wasa na biyu da ita a wani mataki. Tabbas dole ne nazari kafin ya san yadda abubuwa za su kasance. Amma dai tawagar 'yan wasa da ya saka gaskiya ba su biya masa buƙatar da yake buƙata ba a wannan wasa ko shakka babu. Na yi tunanin da na kalli irin rawar da Kroos ya taka, kamata a ce ya shiga wannan wasa da wuri, ba irin lokacin da ya shiga ba. Da Madrid take gwagwarmaya, jefa Arda Güler, tunda ka san cewar duk tsiya a ƙarshe watakila a iya barin maki, jefa shi ka ce masa ya je nuna iyakar ya wasu 'yan wasan a irin wannan mataki suke cin guri a lokacin da kake hutar da 'yan wasan da kake da su na farko, sai wani ya baka damuwa mai kyau da ciwon kai mai kyau a shirin da kake na tunkaran wasan gaba. In ni ne shi Arda Güler zan jefa kawai, shi da Toni Kroos din tashi guda zan zuba su in ce ku je ku yi abin da za ku yi kawai, mu ga yadda lamarin zai kasance. Amma Carlo Ancelotti ya yi ragon azanci, ya dan samu ƙarin mintuna kafin ya jefa waɗannan 'yan wasa a cikin wannan karawa da Real Madrid ta samu wato kuma baya na ganin ta yi barin maki a wannan kara ko shakka babu. Ban san me matsala na da 'yan wasan baya na Real Madrid ba, ban san me matsalansa ba. Dani Carvajal, Antonio Rudiger, su da suke da lafiya ma kullum damuwa suke ƙara wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Maimakon a ce su ne gogaggun 'yan wasa da ya kamata su kwantar da hankali idan ana fuskantar gwagwarmaya su saka wasan ya tafi yadda ya dace, amma su suke ƙara matsala wa tawagar. Yanzu saboda Allah irin matakin da ake ana samun raunukan 'yan wasa gabas da yamma, kamar yadda Nacho yayi a 'yan watannin da suka gabata, shi ma Carvajal yanzu haka yanzu aka bashi jafi sabilillahi akana kallon ina. Saboda me? Haba, ban san me yake tunani ba wallahi. A irin wannan lokaci ne da ya kamata ku nuna gogewa, ku nuna ma yara bambanci. In Tchouameni ne wannan zamu iya masa uzuri, mu ci ai yanzu ke tasowa ƙwarai da gaske, amma a ce Dani Carvajal su Anto Rudiger, kaga abin da yawa Mason Greenwood, ga Greenwood har yanzu yana Rudiger yana ɗakin jinya har gobe. Ina kai ina irin wannan lamari? Haba, kana dan wasan babban ƙungiya dole a wani mataki sai kana nuna gogewa da kwanciyar hankali. Inda za a tada hankali ka kwantar, inda hankali ya kwanta kuma ka ƙara kwantar da shi, shine abin da ake buƙata. Amma kaga yanzu ka bar Carlo Ancelotti da ƙarin damuwa wasan gaba. Don yanzu haka da muke magana da kai akwai damuwa isassu a teburin Ancelotti, amma ka ƙara masa. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan lokaci. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda a kodayaushe yake jaddada maka cewa fa duk wani damuwa da kake fama da shi, in dai matsalar da ya shafa al'amarin lafiya ne, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka. Insha Allahu za ka samu sauƙi dangane da kowane irin cuta ne kake fama da shi. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka maganin nan na Me and You. Maganin Me and You magani ne mai nagarta tare da tasiri da kuma taka rawa wajen ganin cewa ya baka cikakke kuma isasshen lafiyar da kake buƙata, musamman idan har kai da matanka akwai wasu matsaloli da kuke fama da shi da suka shafi irin waɗannan cututtuka da zan lissafo. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine wannan magani na sani Me and You yana kawo sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko matsaloli da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine Ya kama maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka. Ko shakka babu, idan har ka mallaki wannan magani na Mi'ani, insha Allahu ba za ka yi nadama ba. Kai ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin Red Lion. Maganin Red Lion magani ne na ƙarfin gaba, magani ne da maza suke amfani da shi. Idan har kai namiji ne, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ce kana buƙatar wannan magani na Red Lion, za ka dawo kai godiya ƙwarai da gaske saboda rawar da zai taka maka wajen baka abin da kake buƙata. Akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, akwai maganin wato kansa duka a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ga maganin ciwon koda a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine duka baki ɗaya, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ɗin ita ma tana nan tana taka nata rawa. Idan har ka bata dama, tabbas in ta shiga rayuwarka za ta kawo maka sauƙi dangane da kowane irin cuta kake fama da shi. Kana fama da kyanda ne ko asma ne ko kansa, kamar yadda na faɗa, kowane irin cuta, ka je shagon ka gaya musu damuwarka kawai, in Allah da zaka ga sakamako a ƙasa. Ka lalabe su akan 080 25307274 ko kuma 070 33773112. Su ne jerin lambobin da zaka lalabu wannan shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka gaya musu damuwarka, in Allah yadda ba za ka ji kunya ba, za kuma ka samu sakamakon da kake buƙata ko shakka babu. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine kuma mu dangana ƙasar Jamus domin jin bayanai da suke fitowa daga ƙasar Jamus. Malam, Bayern Munich suna gwagwarmaya fa. Wallahi gwagwarmaya kawai suke, tashin hankali suke fuskanta na yau daban na gobe daban. Gashi yanzu sun sake buɗe wani ƙofa wa Bayer Leverkusen ta ci gaba da ƙara tazarar da ke tsakanin jerin ƙungiyoyin biyu a teburin gasar Bundesliga ta ƙasar Jamus. Thomas Tuchel har an fara barazanar sallamarsa daga aiki, dan akwai rahotannin da suka fito na cewar Thomas Tuchel fa a wannan mataki da ake amma hana shi tattaunawa da manema labarai bayan wasan da suka murza a ranar Lahadi, wanda dama daga haka ake farawa in dai a bayan ne gaskiya. Za su hana ka magana da manema labarai sai su yanke hukuncin sallaman ka, kenan sun gama da kai. To gari ga rahotanni sun fito bayan nan na cewar Thomas Tuchel zama daram dam, babu inda za shi, kuma ƙungiyar ita ma a shirye take na ganin ta ci gaba da bashi dama yana taka tasa rawar wajen horas da 'yan wasa a cikin togar ƙungiyar ƙwallon ta Bayern Munich. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, ko shakka babu dangane da wato wannan mai horaswa wanda kungiyarsa take gwagwarmaya. Ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke zawacin mai horaswa Thomas Tuchel na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich Barcelona ne. Amma wannan matakin babu wani rahoto da muka samu na cewar ga rawar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take takawa a halin yanzu a kasuwar musanyar ɗan wasa wajen ganin cewar ta kasa ba mai horaswa. Xavi Hernandez, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a wannan matakin, ya yi furuci ne kan raunin ɗan wasa Ronald Araujo na ƙungiyar. Xavi Hernandez ya bayyana cewa Ronald Araujo ba shi da wata matsala da yake fuskanta, an cire shi a karawar Barcelona da a wasan da ya gabata ne saboda kawai ana so a kare shi daga samun wani sabon rauni. Amma ƙungiyar ta Barcelona tana sa ran cewar ɗan wasan zai kasance a shirye domin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar cin kofin zakaru a tsakiyar mako mai zuwa. Tunda a nan ne lissafin ƙungiyar ta Barcelona a halin yanzu ya ta'allaka kan mai horaswa Xavi Hernandez din, duba da cewar shine kofi guda ɗaya wanda suke ganin cewa za su iya lashe shi. A gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, karo na farko Barcelona ta samu nasarar doki ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo gida da waje a kakan wasa guda ɗaya tun kakar shekara ta 2013 zuwa 2014. To fa sun yi ƙoƙari yanzu kan ku shakka babu, 'yan wasan da ake ganin cewar babu abin da suke yi sosai mako su suka taka wannan rawa. Ga dai bayani ya fito dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona in ana maganin wato biyan albashin 'yan wasa. Barcelona a shekara ta 2023 ta fi kowace ƙungiya biyan albashin 'yan wasa. Ta biya albashin 'yan wasa euro miliyan 639 a shekara ta 2023 kawai. Sai PSG ke binta a mataki na biyu da euro miliyan 617, sai Manchester City euro miliyan 554, sai Real Madrid euro miliyan 453, sai Liverpool mai euro miliyan 429. Duka dai su ne jerin ƙungiyoyi guda biyar na farko a cikin wannan jadawali wanda suka fi biyan kuɗin albashi a shekara ta 2023. Malam, Barcelona tana kashe kuɗi, ai na gaya muku dama. Suna da kuɗin da za su iya kashewa wajen biyan kuɗin albashi kan sosai, saboda 'yan wasan suna ɗaukan maƙudan kuɗaɗe. Shi yasa duk wanda za a siyo sai an sha wuya kafin a samu gurbin da za a iya cusa shi a masa rajista. Shine matsalar. Saboda mai sunan shi Joseph Maria Bartomeu ya riga ta kasa a damuwa ya tafi abinsa. Kwarai da gaske, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan matakin, wato Joan Laporta, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ce masa su cefano Kylian Mbappe.
Joan Laporta kawai ya juya kalle shi ce masa bai san komai ba. Abin da ya gaya masa kenan, wanda ya nuna maka cewa ba ku da wani fata kenan kan Kylian Mbappe. Zai zo a kyauta kan, amma wannan dan wasan da zai zo a kyauta sai ka shirya kafin ka mallake shi. Wannan makudan kuɗaɗen da suke buƙata kai yana abin ba zai yi ba. Kazalika a gefe guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal, wanda a wannan mataki da muke a shekara ta 2024 ita kaɗai da ƙungiyar da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ta samu nasarori a wasannin ta kaf da ta murza. To fa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kaji yanda Kabiru direban tirela ya kira ne namun baki ne. Kai inna lillahi, yan Arsenal ɗin sun iya baki, shi yasa bana so su ci kofin ma an gaya maka a wani mataki. Yana ɗimin wasu jawabe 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 jawabe, kura ta shigo gari, masu awaki su kwashe awakin su, waye yayi kaza, a gargaɗi yan Man City, a ga yan Liverpool, duk fa kawai dan sun ci wani su Burnley su West Ham. Za ku haɗu da Man City ai. Akwai haɗuwa na biyu. Liverpool ma yana gaba ku gama ba, za a sake haɗuwa. In kun je ko da kina kun gama da Liverpool gaba ɗaya, kun gama buga da su, za ku buga da Manchester United ai, kuma Old Trafford za ku ci. Kun san abin da suke muku idan kuka je can ai. Wato za dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, amma dai a wannan matakin Jorrel Hato na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ajax shine dan wasan da aka bayyana cewar Arsenal fa tana kallon sa har yanzu. Suna lissafin cewar duk da akwai jerin kungiyoyi wanda a nahiyar Turai suke kallon wannan dan wasa, kuma suna lissafin cefano shi, amma Arsenal tana ganin cewar za ta iya ƙoƙarin ta domin ganin cewar ta mallaki wannan dan wasa. Amma akwai gwagwarmaya, saboda rahotannin da suka fito daga majiya mai tushe sun bayyana cewa Arsenal wannan dan wasa Jorrel Hato da take kallo na Ajax a shirye ke sabunta kontragin sannan ba da jima ba, amma shiga mataki na ƙarshe ne na sabunta wannan kontragi, kuma babu kuɗin fansa a cikin wannan kontragi. Kaga sai abin da Ajax ta ce kenan, sai abin da suka yanke hukunci suka faɗa kawai shine abin da za a yi. To bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A Liverpool ko Darwin Nunez an tabbatar da cewar dai dan wasan watakila ba zai iya rasa karawar Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Malam raunuka suna kace-kace wa Liverpool. Billahi lazi suna musu barna sosai sosai. Ga Nunez zai rasa wannan wasa. Dama ya tabbata cewa Dominic Szoboszlai da Trent Alexander-Arnold duka za su rasa wannan wasa. Gashi kuma a gefe guda yanzu Mo Salah ma an bayyana cewar wasan su na ranar Laraba babu tabbas akan cewar zai fara wannan wasa ko kuwa, saboda ana ganin abin ya kasu ne kashi 50-50, saboda kamar akwai gajiya akan kafar da sai samu wannan rauni, abin da ake gani kenan, shi yasa ake tunanin wanda su hutar da shi kafin ya shirya tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao a daidai wannan gabar. Curtis Jones shi ma ya samu rauni a karawar ƙungiyar ta Liverpool da Brentford. An bayyana cewar daga makonni 6 zuwa 10 shine abin da ake tsammani a kansa. Shi kuma dan wasa Diogo Jota ana lissafin makonni 2 zuwa mako 10 shi ma zai yana jinya. Kai, ina ga Jurgen Klopp sai ya sake nemo kwalaban sannan ya saka idansa, dan yanzu kan raunuka sun yawa. Mutum tara fa ake magana zuwa 10 suna jinya. Kwarai ko da gaske. Amma me yasa lokacin da 'yan wasan Chelsea suka irin wannan gwagwarmayar har yanzu Chelsea tana da irin waɗannan 'yan wasa da yawa a bagin jinya ba? Ba a musu duk wannan uzurin ba, ko dan sun kar kuɗi ne a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata. To ita ma Chelsea duk da kuɗaɗen da ta kashe daga sassa daban-daban dai, to ga dai ta nan gashi duk da mun garwar da suka taka a kara da Manchester City. Axel Disasi ne ake cewa zai karɓi gurbin Thiago Silva a cikin togar 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool. Ai 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea kai afwan. Ai dai ya taka rawa kara da Manchester City nan ka. Duk wasu hare-hare da aka kai duka shi ya tara gabas da yamma, ya hana ruwa gudu, ya hana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City zira ƙwallo. Kai, za mu jira mu gani. A Manchester United an bayyana cewar Manchester United Dan Ashworth da take cirin kawowa, wanda an bayyana cewar har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta sallami Dan Ashworth fa, ta ware shi gefe guda an dan bashi takaitaccen hutu kafin a ga yadda makomarsa za ta kasance, saboda ya mika takarda a hukumance cewar yana so ya tafi Manchester United. To sun ce koma gefe jira su karkare tattauna da Manchester United, amma suna buƙatar fam miliyan 52 kafin su sallama shi. Fam miliyan 52 ƙwallo zai buga ne saboda Allah ne kai. Malam ku sallaku ina wani laifin 30 ko 20 su ba ku kawai su ɗauke shi saboda kun san jan wuya ne, amma miliyan 52 haba Newcastle, haba Newcastle, kun zo da bid'a, kun zo da bid'a, ku tausaya musu kawai ku ba su ko shakka babu. Shine abin da za mu ci, za mu jira mu gani. Amma dai Dan Ashworth din shi ma yana buƙatar a ɗauko masa ɗaya daga cikin mutane a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Akwai wani Kyle Macaulay, shine mutumin da yake lissafin cewa idan ya haɗa da na Brighton ɗin nan za su ci zalin mutane a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To Abubuwa suna ƙara ɗaukan saiti ne kullum kawai Manchester United. Ni ba ni so na magana da yawa akan su saboda kar su je su gama wannan tsiyan zo na musu tsiya, su ma su ce za su mun tsiya. Kwarai da gaske, dan na ga irin shirin da su manya suka yi nan ban yarda da su ba duka. Akwai abin da suke shiryawa, ina ga suna jira sai sun gama mallakan mutanen nan ne gaba ɗaya kafin su fito su ce za su ɗaga mana hankali. Amma muna daidai da kowa. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, bayanai sun tabbatar da cewar nan ba da jima ba ake sa ran ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da ɗan wasa Kylian Mbappe za su ba da ba'asi a hukumance su sanar da cewar ga inda ɗan wasan akalarsa ta sauya a wannan mataki da ake. An bayyana cewar ɗan wasa Kylian Mbappe riga mai lamba 10 ita zai sanya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi yasa ake lissafin dama ɗan wasa Luka Modric ƙarshen sa ya zo a Real Madrid, ana jira ne kawai yana fita Kylian Mbappe zai shiga, zai ɗauki wannan riga mai lamba 10 ya lanka ta a wuyarsa, sai a je zuwa kawai. To, a gefe guda, a lokacin da ɗan wasa Kylian Mbappe tare da PSG suke shirin tabbatar da ficewar ɗan wasan Luis Campos, shi kuwa daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, an bayyana cewa ya shiga shiri ne babu dare babu rana na ganin yadda za su shige wannan gurbi da ya tafi ya bari. An bayyana sunan ɗan wasa Bernardo Silva, an bayyana Victor Osimhen kamar yadda muka kwana biyu muna faɗa, Joshua Kimmich na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich da kuma Leny Yoro na Lille duka suna cikin lissafin wato Luis Campos na ganin an kai 'yan wasa wanda za su tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSG a kakar wasa mai zuwa. Achraf Hakimi, a daidai lokacin da ake ta wannan tarzoma tare da tashin tashina, sai ga bayanai da suka fito na cewa shi ma fa yana son barin PSG da. An bayyana Real Madrid tare da Manchester City suna da sha'awar ɗaukan sa. Madrid ba ta da wani lissafi na cefanin wani ɗan wasan baya a halin yanzu ɓangaren lamba biyu sai a shekara ta 2025. Shi yasa ƙungiyar ta PSG take da fatan cewa ɗan wasa Achraf Hakimi zai sabunta kontragi na ƙungiyar, ba zai fice barta ba, shi ba nasa kenan tare da ƙungiyar ta PSG. Shi ma ka san abokin Mbappe ne kud da kud suke. Ina ga yana siyasa ne wa Madrid kawai zo su haɗa su tare su tafi da su shikenan. Mu jira mu gani da lamarin zai kasance a daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna. Bari mu ci gaba da karatu da. Za ka iya subscribing a wannan channel a kodayaushe domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kuna kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawa ka 100%. Sai an jima.